Najeriya da kewaye, ina muku fatan alheri tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Allah ya da mu birnin Kano mai albarka. Muna ofis namu na Zoo Road wanda aka fi sani na wajen asibiti yoyon fitsari na Sheikh Isiyaka Rabiu. Mun kawo muku kaya iri daban-daban na ƙarshen shekara. Ku garzayo ku samu garaɓasan da muka saba. Kai, wa'ansu abubuwan ba za su iya faɗuwa ba sai kun zo gare mu. Ina 'yan mata, ina zawarawa, kuma ba a bar ku a baya ba. Maza ma ba a bar ku a baya ba. Abubuwan da yake faruwa na zamantakewar rayuwar aure nake gabatarwa ya zama ruwan dare. Ba abin da ya fi haƙuri da lumana da zamantakewar rayuwar aure. The face kamar mata. Na san kuna haƙuri, ku ci gaba da haƙuri da abubuwan da kuke yi, amma wata rana sai labari. Abubuwan da yake faruwa ya zama ruwan dare da za ka ga ko za ki ga aure iya yawan mutuwa, ba komai ba ne yake kawo wannan abun, kwaɗayi da abun duniya da rashin haƙuri da talaucin da Allah ya ma a rayuwa ta duniya. An san talauci, talauci bai yi ba. Zuciya tana buƙatar wanda za ta dinga kyautata mata a kowane lokaci. Abin da yake kawo zamantakewar aure, mutuwan aure shine mata kwaɗayi shi yake kawo musu da hange-hange. Saboda wata mace za ki ga tun kafin ta shiga gidan miji sai ta ce sai mai kuɗi, sai mai kuɗi. Wani talaka mai rufin asiri ya fi wani mai kuɗin. In kika samu mai nagarta, mai zuciya, mai imani, mai tausayi a tare da shi. Saboda mace tana buƙatar mai tausayi, mai imani a tattare da ita. Kasancewa ta farko sai kaga ta samu kwanciyar hankali, ba ta tunanin komai in ba mai gidanta ba. Amma in kika sa damuwa da kwaɗayi da abin da wancan take ci ko ga abin da wancan take ci a kwalta, wallahi kina cikin babban wahala a tare da ke. Ko wata ƙawa ta zo ta zuga ki, ki fita a gidan mijinki mai rufin asiri, ki ce wai sai ki je kina bin kwalta. Wanda bai kai ya taka ki ba za ki ga iya taka ki, kuma ya jangwala miki cutan HIV a tare da ke. Ko ya jangwala miki cutan HIV ba, zai dangwala miki cutan sanyi a tare da ki. Dan Allah dan Annabi mata, ku daina kwaɗayi a tare da ku. Ku samu namiji mai rufin asiri, ya fi kwanciyar hankali, wanda zai dinga faranta miki rai, dinga tararayan ki a kowane lokaci. Saboda talaka mai rufin asiri, mai zuciya, mai imani, mai ƙaunar ki, wanda zai dinga sa tausayi da imani a tattare da ki, ba abin da ya fi sa. Kuma ina zawarawa wanda suke kashe aurensu domin kwaɗayi, ko wata uwa ta sa ta kashe aure a gidan mijinki, ki je kina bin gararin yawon neman kuɗi, ko ki bar ƙasanku, ko ki je kina neman kuɗi kina ƙarƙashin wani. Haba, wa iyazu billah. Ni a karan kaina, ni Muhammad, wai ina da rufin asirin da zan yi wai na je wani waje na ƙaskantar da kaina ina boyi boyi ko ina wanke wanke ko ina albazaranci? Wallahi tallahi ba zan iya yin shi ba. Saboda kuɗi mai ƙariya ne. Mu dinga tunani fa za mu iya mutuwa a kowane lokaci. Saboda zamaninmu ya riga ya zama ruwan dare, aure iya yawan mutuwa a tare da ku. Ba abin da ya fi zamantakewar rayuwar aure in kina da yara biyu zuwa uku zuwa 10 a tare da mai gidanki, kin san halinsa, ya san halinki. Ba abin da ya fi zamantakewar rayuwa in dai iya jin tausayinki. Saboda kuma maza, ƙuncin rayuwa fa bai yi ba. Eh, mu dinga kyautata musu a kowane lokaci, buɗe su sai kaga Allah iya buɗe mana a kowane lokaci. Amma mu riƙe kuɗi muna ƙyashin mu kashe shi, ga kuɗin muna ƙyashin mu kashe shi, ba za mu kyautata mata mu ba, sai dai muna zuwa muna kyautata matan banza a waje. Daga zaran mun kyautata musu ce sun wanke gara, dan iska, wari ma yake, baya dressing, eh, dan ƙauye ne. Haba mazaje, wallahi gwanda mu dinga kyautata mata mu. In ma za ka yi cilin ka dinga kyautata, ba wai an ce wai.